Akwai wata murya da yanzu haka ta fara yawo a shafukan sada zumunta, wanda muryan ake ƙirarin cewa hira ce aka yi da yarinyar nan, wanda wani saurayinta ya ci amananta ya fitar da bidiyon tsiraicinta. Ko da yake a nan ba za mu iya tabbatarwa 100% cewa muryar ta bace, amma dai abin ya yi kama da haka, lura da yadda ta yi bayanin yadda abin ya faru filla-filla.
Farko mun haɗu da shi a Snapchat, muka zo muka fara chatting, muna chatting har ya tambaya na ina nake, na ce mai a Kaduna, ya ce min shi kuma a Kano. Muka zo yake cewa yaushe za mu zo Kano, na ce mai za mu zo biki, in mun zo zan kira shi. Da muka je, wallahi da ƙyar ai ana gobe za mu dawo na bari muka haɗu da shi ya zo gidan. Bayan ya tafi, daga nan muka zo muka ci gaba da magana da shi har suka zo Kaduna, suka dinga kira na, na ƙi ɗauka. Suka wuce Zaria. Sai da aka daɗe na bashi abinci, mai waya na ne ya lallace. Ya ce min to ba damuwa, za su ƙara zuwa. Da suka tashi zuwa na biyu, suka zo da shi da abokanan shi su uku. Suka zo suka kawo min waya, suka gaishe da mamanmu, suka tafi. Daga nan muka fara soyayya, irin soyayya sosai, saboda mamu ta san shi, dan ita cewa take cikin samarina babu wanda irin yake burge ta kamar shi, saboda yana da wasa da dariya. Irin shi ne za a ce yarintar mu ya zo ɗaya da shi. Bawan Allah nan ya zo, muka fara magana da shi. Wani dawowa da suka yi, ya kira ni yake ce min yana so za a nuna musu Kaduna in sun zo. Na ce mai nima ba na yawo, iyaka na daga gida sai makaranta sai wurin aiki. Ya ce min in sun zo daga nan, in sun zo daga wurin aikin ya so za su ɗauke ni, sai mu je daga nan ko ina, ni ma sai in ga wasu wuraren. Bawan Allah nan ya zo. Bayan sun zo muka je muka ci abinci da su. Na fita, aka kira ni a waya, na fita. Da na dawo muka ci gaba da cin abinci, na sha drink ɗin da suka ajiye mu. Muka fito, muna zuwa sai muna shiga mota, jikina ya dinga mun wani irin yamyam kamar wani abu yana taso mun. Jikina ya dinga mun wani irin yamyam kamar wani abu yana taso mun. Ina dai ta ƙoƙarin danna kaina. Ya ce mun mene? Na ce mai babu komai. Sai ya ce min za su biya hotel ɗin da suka sauka, na su shiga suka ɗauki kaya a nan, kayan da suka zo da shi sai da suka fara sauka a nan kafin suka je suka ɗauke ni. Na ce musu to su shiga. Ya ce min in zo mu je. Na ce mai ba zan shiga ba. Na rantse maka da girman Allah, wallahi ban san ya aka yi ba. Na bi shi muka shiga ciki. Ya ɗauko waya, na ce mai dan Allah me kake yi haka? Ya ce hoto zai ɗauka. Na ce kar ya yi streaks da ni. Ya ce mun to, ya mai da wayan ya ajiye. Abokanan shi suka fita. Ya zo ya fara taɓa, na ce mai ya bari dan Allah, ba na so. Ya ce min ya za a ce kusan wata nawa muna tare amma a ce biki taɓa bani wani abu. Na ce mai dan Allah ya bari, ba na so. Haka ya fara taɓa ni. Wallahi na kasa ce mai a'a. Ya je ya ajiye waya a can, ina kallo. Na ce mai menene? Ya ce min babu komai. Kawai ya ajiye waya ne. Daga baya ya ɗauko wayan ya kira, sai yake cewa abokan shi suna ta kiran shi, sai tura musu kuɗi. A time ɗin ya fara ɗaukan bidiyo fuska na. Shine lokacin da ya ce mai ya bari, ba zan iya ba, zai iya gani. Wallahi tallahi na rantse maka da girman Allah, duk ban san ya abin da ya faru. Sai so yaron nan ya ce min gashi in ɗauke shi. Na ce mai in ɗauke ka kuma? Ya ce min eh, my turn. Na ce your turn for what? Ya ce in ɗauke shi. Na ce mai ba zan ɗauka ba. To a wannan time ɗin yake ce min ya ɗauki bidiyo. Da na yi wasa zai yi posting, in ɗauke shi. Na karɓa ne na ɗauke shi.
Da farko dai muna jajanta miki 'yan mata, kuma muna taya ki alhini. Dan wannan ba ƙaramin abu ba ne a ce BF ɗinki ya fito kuma ya circulating a cikin al'umma. Amma duk da haka ina miki albishir a matsayina na maji daɗin ku. Allah ya yafe miki in dai har kin yi tuba taubatan nasuha. Zantukan ki duk wanda ya ji fa cike suke da nadama. Amma matsalar shine ba fa dan Allah kika tuba ba, sai da jikin na ta'ayya yayi la'asar.
Wallahi noodles ɗinki, baran gaya miki, sun yi nisa, sun je inda ba kya tunani fa. Laifin ki tabbas bai kai girman munafurci ba, amma kin ga arewa an normalizing ɗin munafurci, amma ba a yi normalizing ɗin BF ba. Tabbas Allah mai yafiya ne, kana cewa ka tuba Allah zai yafe ma, amma fa social media ba za ta taɓa mantawa ba. Duk da dai an ce ke ba kya social media, kin fi gane kwale-kwalen ki ko? Amma dai still wannan abu da kike gani ko zai bi ki har 'ya'yanki fa. Domin ita social media fa ba ta mantuwa. Kin ci amanar Allah fa, domin ya ce wala taqrabu zina. Kin ci amanar iyayenki, kin ci amanar 'yan uwanki, kin ci amanar mutanen da kuke good time da su. 'Ya'yanki tun kafin su zo duniya fa kin bar musu abin faɗa. Kuma wallahi ina mai tabbatar miki sai kin yi hisabi da su ba, domin sai Allah ya saka musu. Wannan wani kalar tsinki ne? Allah mun gode ma da aka haife mu da wuri. Kai, yanda ake gori a duniyar nan, wannan ta zama mamanka, ai ka samu matsala. Yan baya, wannan ya zama muku darasi ba da abin da ya faru a duniyar nan lesson ne. Tunda dai harkar nan da daɗi ba za a daina ba, to a dinga kiyayewa fa. Wannan shine shawara ta, kar ki sake bidiyon ki ya fito. Wannan shine dalilin da yasa fa manzon Allah ya baka umarni, ba wai zaɓin ka ba ne, dolen ka ne ka nemo wa 'ya'yanka uwa ta gari. Fa alaika bi zatid din. Wannan nata ne kawai ya fito fa. Jiya ina scrolling down na ga ana threatening din wata akan cewa idan bata ba da 500,000 ɗin nan ba fa, ita ma nata noodles din zai fito. Wai me yasa ba ku da hankali ne? Ku ƙananan yan iska ne ma wallahi, sai abin ya fito ku dinga wani susu cewa mutane ma. Kwanaki haka wata ma fa ta zo ta dinga ɗaga wa mutane hankali. Ku ba kwa ɗaukan darasi ne? Ta zo tana saba wa kanta sabulu a bayan gida fa, wai an sa kyamara ne a bayan gidan bata sani ba. A bayan gidan talakan akwai wajen tsayar da waya ne kai? Saboda ire-iren wannan dalilan yasa kuke gani kamar iyayenku suna takura muku. Ku kiyaye, saboda abin da zai je ya dawo ba shi da kyau. Kuma duk duniyan nan da kuke gani ko, idan ba mutane ukun nan ba, kar ka yadda da kowa, babu wani wanda zai rufa ma asiri. Mahaifiyarki, mahaifinki, mijinki, wa'annan mutanen da na lissafo ba su kaɗai ne ba za su iya ci miki amana ba, su kaɗai ne ba za su taɓa miki gori ba, su kaɗai ne ba za su taɓa posting ɗin BF ɗinki ba. Sai kuma bara a rasa ɗan uwanki na jini ba ko wata ƴar uwarki ta jini. Sex partner ɗinki ba bai iya rufa miki asiri ba, bai ji tausayin ki ba, ya zo public domain ya posting ɗin wannan abin waje da social media is faster than you think. Ranki ya daɗe, wace kalar ƙwaya kika sha da kike tunanin 'yan media za su ji tausayin ki ko za su daina pushing ɗin bidiyon? Ni yanzu a matsayina na wama ki gane ɗaurin dosano ɗan wake a kwaba in ji tausayin ki. An gaya muku wannan kullun da ake muku da ina za ku je ɗin nan tsanar ku aka yi. Ni da za ki ɗau shawara ta ma ki haɗa kayanki kawai ki koma Lagos dan kin iya style ka ai wasting ɗin talent. Ana gaya muku gaskiya har wani izgili kuke wa mutane, wanda a dinga yi muku da yaren da kuke ji. Wallahi duk duniyan nan ba wani mai hankali da zai aure ki. Wanda dai ba su fito fili ba su ma Allah ya kiyaye, kuma muna fata Allah ya rufa musu asiri, Allah ya shirya su ya sa kuma su daina. Shi yasa kullum muke ba ku shawara, idan ba za ku gyara ba to ku dinga yin abin nan faloki. Ko kuma mata, ba dama mace yar uwarku ta zo ta yi wani mess up din, maimakon ku yi mata rubdugu ku gaya mata gaskiya, sai ku zo kuna daure mata gindi. Dan wannan daure mata gindi kuke ba, wai ta yi haƙuri, wai kaddarar ta ce, ya ci amanar ta, ya zalunce ta, ta ɗauki abu mafi daraja ta bashi, nawa ya taya da ta ɗauka ta bashi? A gida ne fa yaran nan za su shirya su fita fes, a ce musu ina za ku je, su ce za su je gidan Anta Aisha ne, while kuma wajen wani kwartan za su je. Kuma tun kafin su je fa sun san me za a yi. Ba faɗan iska ba ne ni, amma duk yanda ake yi na sani. Tun fa kafin ta zo ya indicating mata me za a yi, daga response ɗinta zai gane cewa ta ba da go ahead ko bata bayar ba. Yau kin san me na sha in na riƙe ki? Ba ko ta doguwar amsa za ta bayar ba, tana cewa minti 2 to shikenan ta ba da go ahead. Allah ya kai mu gobe, idan lokaci ya ba da dama za mu yi magana akan kwaɗayi, abin da yake jawo ire-iren wannan abubuwan da kuma laifin iyaye in particular.